Ba wani abu da kuma ya rage. Shi sa Hassan bin Sabit, sha'ir Khazraji, yake cewa man sha'a ba'daka falyamut. Bayan ka kuma da bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowaye ma ya mutu. Fa alayka kuntu uhadhiru, ai kai kadai ne daman tashin hankali, to kai ma kuma ka tafi ya Rasulullah. Yace to fa man sha'a ba'daka falyamut, duk wanda yake bayan ka kuma bayan kai ka tafi, to waye za a ce ba zai tafi ba, ko za a tada hankali ya tafi, dan da kai da kanka ya Rasulullah ka tafi. هذا حديث صحيح. وروي عن عبد الله بن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن يموت بعرق الجبين. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يقول مؤمني yana mutuwa ne da jibin goshi. To malamai sun yi fassara guda biyu ga wannan hadisi, saboda wato amfanin irin wannan samun fahimta mabambanta a wajen malamai, saboda wani yanayi da za a iya samu da yana iya yiwuwa wata fahimta ce za ta fi dacewa da fahimtarsa. In aka ɗauko wata fahimtar malamai da wata fassara ta wasu malaman, to sai fi fahimtar yadda yanayin hadisin yake. Domin kaga an ce almu'minu ya mutu bi araqil jabin, mu'mini yana mutuwa da jibin goshi. Kar wani ya je ga wani ya mutu bai yi jibin goshi bai ta shafa goshinsa ya ji ba danshi, ya ce to wannan sai a ce masa to ai ba haka malamai suka ba fassara ɗaya suka. Akwai wanda suka karanta shi a zahirinsa, akwai wanda suka ce almu'min ya mutu bi araqil jabin. Annabi sallallahu alaihi yana cewa mumini yana mutuwa da jibin goshi ne tun da ya zo duniya, jibin goshi yake ta yana wahala, ya nemi halal, ya yi sallah, ya azumi, ya aikin haji, ya yi jihadi, haka yake ta jibin goshi har ya mutu. Saboda haka kaga ko kaga mutum bai jibin goshi ba, karka ce Annabi sallallahu alaihi yana cewa almu'min ya mutu bi araqil jabin, zai zo ta wahala har lokacin da wasu kuma suka fassara a yanda yake din cewa saboda wato shi yanayin jiki idan wahala ta zo farkon inda yake fara yin gumi shine goshi. Shi sa ake cewa da jibin goshi. Mutum Bahaushe ma yana kinayar wahala ya ce da jibin goshi, saboda nan ne inda yake fara wahala, yake fara gumi, ko kuma abin da yake nuna cewa mutum yana cikin wahala shine sai zama goshinsa ya yi gumi. Wa arada bi araqil jabin shiddati siyaq, ya ce abin da yake nufi da araqil jabin shine wahalan fitar rai. Ba dole cewa a ga goshin yana gumi ba, a'a, tunda dai ana yin kinaya a ce shiddatul jabin ko araqil jabin yana nufin wahala, to shikenan mumin yana mutuwa yana shan wahala. Me isa? Qala ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud ya ce mautul mu'mini bi araqil jabin tabqa alaihi albaqiyya min adh-dhunub. Abinda isa hikimar Ubangiji shine idan akwai wani sofanan zunubi a tattare da shi, fa yuharabu biha inda al-maut, sai ayi abin da za a goge masa shi kafin mutuwa, saboda ya hadu da Allah madaukakin sarki salim alim. Ay yuqayasu biha, ay masa abin da za a goge masa wannan zunubin, fatakunu kafaratun lidhunubihi, sai zama wannan wahalan da ya sha din wata kafara ce, kankare masa zunubansa ne da zai da yayi su suka rage masa a duniya. Wal muharafatu al mujaza, abin da ake nufi da muharafa da aka ce fa yuharafu biha shine a saka masa da wannan wahalar dan a goge masa zunubansa. Qala ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce alamun bayyinun min almu'minina inda mautihi araqul jabin, wata alama bayyananniya da ake iya gani lokacin mutuwar mumini shine gomin goshi. Saboda haka zai zama wannan duk ma'anar uku yana iya ɗauka. Zai iya yiwa a ce an ga gumi ɗin da kansa ya fito jibin goshin, yana iya yiwa kuma ba dole sai an ga jibin goshin ba, wahalar da ya sha ko kuma ya sha ma wahalan, ita wahala ana yin kinaya da ita a ce arafil jabi. Wa yurwa mautul fujati akhdatul asa, an rawaito kuma cewa mutuwa ta kwatsam, mutuwa fuja, wannan wani abu ne da Ubangiji ta lake wa bayinsa a lokacin da yake cikin fushi. Shi sa take ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama, mutuwan fuja ta yawaita, ga mutane suna ta mutuwa fujatan hakan. Wa arada bil asafi al ghadab, abinda yake nufi da asab shine ghadab.
Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala ghadbana asifa, sai ya zo yana mai fushi, yana mai takaici, ay shadidul ghadab, yana mai tsananin fushi. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala falamma asafuna intaqamna minhu, yayin da suka yi abin da ba masu, sai muka ɗauki fansa a kansu, aka saka musu da irin abin da suka yi, ay aghdabuna, ai suka yi abin da ba masu. Babu igmadil mayyiti, babin da yake magana akan rufe idan mamaci, idan mutum ya mutu a rufe idansa. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم وحول السند. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم عن ابن شهاب أن قبيصة بن ذؤيب كان يحدث. قبيصة yana ba da labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aghmada Aba Salama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufe, da yaji ga Abu Salama ya rasu sai ya rufe idanuwansa. قال أخبرنا ابن عبد القاهر الجرجاني قال أخبرنا عبد الغافر بن محمد الفارسي قال أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي قال أخبرنا حدثنا إبراهيم بن محمد بن سفيان قال حدثنا مسلم بن حجاج قال حدثنا زهير قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق الفزاري عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن قبيصة بن ذؤيب عن أم سلمة رضي الله عنها قالت، أم سلمة تشي: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo wajen Abu Salama a lokacin idanuwansa ya kakkafe, ya buɗe ya kakkafe. Fa aghmadahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rufe idanuwa. Thumma qala, sannan sai ce: inna ruha idza qubida, shi rai haka yake, idan aka karɓe shi a jikin mutum, tabi'ahu al-basar, sai gani sai ibi shi. To wannan shine Imam an-Nawawi yake cewa shekararsa 30 yana bin nan gurin ya gane meye ake so Annabi sallallahu alaihi wasallam me yake nufi da wannan magana. Shekara 30 yayi yana bin wannan mas'ala. Yace daga ƙarshe sai ya gano abubuwa guda biyu, ɗayan biyu, ko dai ya zama wato ana nufin in mutum ya kusa mutuwa, ransa ya zo fita, ya rage kai kawai, to ido yana kallon wanda ya fita din, saboda haka sai ta kallon ya gwaggwalo yana kallon ran nasa kafin ragowar ran ya fita jikinsa. Saboda wannan za a fahimci cewa idan mutum rai ya fita jikinsa, to ba sauran ihsas, ba sauran motsa ko aiki na wata gaba. Ya ce abin da ya ƙara fahimtuwa na biyu kuma shine ya zama jiki yana da alaka da ransa ko bayan ran ya fita. Wannan kuma zai tabbatar da wasu hadisan kamar jinsa ga mutane, har maganan da yake wa mutane da sauran abubuwa da suke nuna cewa ransa har a lokacin da ya fita din yana da alaka da jikinsa. To a wannan sai zama in yana da alaka da jikinsa kenan idan yana ganin ran, sai zama ido yana bin wannan ran da aka cire. Wa dajja nasun min ahlihi, sai mutane suka fara kururuwa daga cikin iyalansa. Wa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kar ku yi wa kanku wata addu'a in ba ta alkhairi ba. Kar ku ce kun shiga uku, kun lalace, bayan ku ya karye, kun shi duk waɗannan abubuwa din kar ku faɗe su. Abinda za ku faɗa kawai abin da yake na alkhairi. Wa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna, mala'iku suna cewa amin akan abin da kuke faɗa. Ai ko faɗa alkhairi, mala'iku su ce amin, Allah ya amsa abin da kuke faɗa. In ba kuka janyo wa kanku sharri, mala'iku su ce amin akan abin da kuke faɗa wa kanku. Thumma qala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma ghafir li Abi Salama, ya Ubangiji ka gafarta wa Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyina, ka daga darajarsa a cikin managartan mutane.
Wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirina, kamai gurbin abin da yake musu ka ci gaba da musu ya Ubangiji madaukakin sarki a cikin waɗanda suka saura na iyalansa. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, ka gafarta mana ka gafarta masa ya rabbal alamin. Wafsah lahu fi qabrihi, ka yalwata masa a cikin kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, ka haskaka masa kabarin. Wannan duk addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna abubuwa da yawa waɗanda dole mumini yayi ya kudirce su a matsayin aqidansa, da cewa akwai darajat da mamaci Allah yake daga darajarsa. Sannan kuma wato ainihin akwai neman gafara ga mamaci, ba abin da yafi buƙata a lokacin da ya mutu saboda Allah ya gafarta masa. Ai masa addu'a Allah ya gafarta masa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam an binne mutum ya ce istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu al'ana yusalu. Kaga a lokacin tambayar sa zai, amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fare masa me? Ku fara neman masa gafara. Istaghfiru li akhikum, sannan wasalu lahu tathbita, sannan wafsah lahu fi qabrihi, cewa kabari yana takura ga me shi, yana kuma yalwata ga me shi. Wannan kai ba za ka gani ba, ko ka haka kabarin ba za ka ga yadda aka binne mutum a ci kabarin ya karu ba, ko abu yadda aka binne mutum a ga cewa haka kabarin ya takure, saboda ba irin rayuwarka ba ce ba. Wannan rayuwar duniya daban, rayuwar barzakh daban, rayuwar lahira daban. Kowace da irin yanayin rayuwa. Akwai abubuwa da yawa da mutane waɗanda ake kiransu falasifa, waɗanda su komai suna so sai sun auna da hankalinsu, duk abin da hankalinsu bai gano ba to suna ganin ba haka ba ne ba. Ko da ma sun yadda da nassin sai su yi masa tawili, su ce ba haka yake ba. Kamar yanzu wannan sai to ya zai a faɗaɗa kabarin mutum iya ganinsa bayan akwai sauran mutane a makabartar. Nan gefensa kabari ne, nan gefensa kabari ne, to ya za a yi a wasa a kabarinsa? Me yayi a nan? Ya kiyasta rayuwar lahira da rayuwar duniya. Rayuwar duniya ne haka, in wani yana nan ɗinka ba za ka iya matsa ba, in wani yana nan ɗinka ba za a iya matsa maka ba. To wannan rayuwar duniya ce wacce kai ka sani. Akwai rayuwar da baka sani ba ta barzakh. Ita kanta rayuwar duniya akwai abubuwa da yawa da baka sani ba. Alimta shay'an wa fatatka ashiya'u. Wani abu ka sani, abubuwa da yawa baka sani. Kafin yanzu mutane abu nawa suka sani dangane da sama ko cikin ƙasa? Ɗan kaɗan ne, a hankali hankali ne suke binciko abubuwa. Kuma ko waɗanda suke binciko abubuwa inda za ka tambaye su sun yadda cewa abin da ba su sani ba ya fi abin da suka sani yawa. Saboda inda ɗan adam ya je a duniya da abin da ya gani a duniya bai kai abin da ya san cewa bai san shi ba a wannan duniya. To kaga a duniyar ma da kake ciki yawan rayuwar kamar akwai abin da baka sani ba har yanzu. Allah bai yarda ka san shi ba. Yana nan a cikin duniya din ku. Akwai abin da dama Allah ya gaya maka kuma ba za maka san shi ba. Wa yasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kaga wannan shekara 1000 da wani abu aka yi wannan kalubalen. Allah ya ce ba za ku san wannan, ba abin da za ku sani ba ne. Har yanzu babu wanda ya gano yare yake, a ina yake zaune a jikin mutum, ya girmansa yake, ya kalarsa take, ta ina yake fita, ta ina yake shiga, ba wanda ya san wannan. Duk ci gaban da aka samu a technology. Wani mai bincike a Misra ya zo ta bincike yanda za a iya mai da rai idan ya fita. To an ce yana cikin binciken sai babarsu ta rasu. Sai ce a je a aje ta dan bincike ya yi nisa wajen gano yadda za a ringa mai da rai. Saboda kaga yan bincike kammala ba da ta kanta za a fara. Aka ajiye ta ana jira bincike ya kai gaci a zo a fara ta kanta. Ana na sai aka ce sai babansa ma ya mutu. Ya ce to an samu guda biyu, shi ma a ajiye shi ana gab da karasa bincike. Ya ci gaba da bincike, yana bincike, shi ma sai ya mutu. Ba wanda dai aka ce ya ci gaba da wannan, ya dora daga inda ya tsaya. To ka gani Allah ta ce ba wannan, ku bar wannan magana. Qulir ruh min amri rabbi. Su kansu Yahudawa aka ce da suka zo suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar, wa yasalunaka anir ruh, Yahudawa ne suke masa tambayar.
To ita tambayar dama amsar ta shine ban sani ba. Kasa akwai tambayar da za a yi maka da ka fara ƙoƙarin amsa ka faɗi, saboda amsar tambayar shine ban sani ba, shine amsar tambayar. Eh, da an ce da ka ce to ai shi yanda to an san ba haka. To shi sa shi kuma baya faɗa, baya magana, ko an tambaye shi yana jira wahayi ya zo. Shi sa da suka tambaye shi Allah ya ce masa wa yasaluna qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa, wannan al'amari ne da Ubangiji madaukakin sarki ista'tara bihi bi ilmi, shi kadai ya san yadda al'amarin yake, babu wanda ya san wannan. To kuma kaga wannan yake tabbatar da gaskiyar alqur'ani da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da har yanzu gashi duk yanda aka samu ci gaba wani bai zo ya ce ya gano yanda wannan al'amarin yake ba. To kaga kenan in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana abu sai mu imani da shi, saboda rayuwar da ake a nan ba irin rayuwar da ake a duniya ba ce. A ai kai ma ya kamata ka fahimci cewa ba irin rayuwar da ake a duniya ba ce ba, saboda akwai yiwuwar mutum a sa shi a ramin nan, a sa tukwane, a sa ƙasa, a binne ɗanyar ƙasa, a zo a ɗora busasshiyar ƙasa a cikin wannan ramin. In rayuwa irin wannan ce, ya rayuwa za ta yi ma? Ba za ta yi ba. Ba yadda za a yi ma mutum ya rayu a irin wannan, in irin wannan rayuwar ta mutu. Amma wata rayuwa ce daga lokacin da ya mutu kuma ya tashi daga wannan rayuwar ya koma wata rayuwar daban, wanda Allah madaukakin sarki shi ya san yadda take, sai kuma waɗanda suka je suka ga yadda rayuwar take. Sannan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'an samun haske a cikin kabarinsa, to ga gani kenan kabari yana zama mai haske kuma yana iya zama mai duhu. Wanda ya yi aikin alkhairi, ya yi aiki na gari a rayuwarsa ta duniya, sai Ubangiji ta ya haskaka masa kabarinsa. Wanda kuma ya yi saɓanin haka, to Allah madaukakin sarki shi ya fi sanin yadda zai da shi. Babu yusajjal mayyitu bi thawbin, babin da yake magana akan cewa idan mamaci ya rasu sai a lulluɓe shi da zani ko bargo ko wani abu da zai lulluɓe shi. Wannan abu na farko mu a wurin mu, saboda haka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take, shi haka aka yi masa kuma haka ake wa sabban sa, duk wanda ya rasu sai a lulluɓe shi. Ɗaya daga cikin hikimar da malamai suka ce yasa ake yin haka, saboda in mutum ya mutu, to saboda yanzu ba rai a jikinsa, gabansa da sifansa tana canjawa, wani lokaci sai zama ma kamar abin tsoro yanayinsa. To wannan shi kuma duk abin da zai zama ba mai kyan gani ba a wajen mutane sunansa aura. Saboda ka sai zama shi gaba ɗayansa kamar aura ne, sai a rufe shi. In ba waɗanda suke za su zo su yi masa wanka ba, ba a buɗewa mutane su gan shi, ko da wato koma ya jikinsa yake, saboda yiwuwar a samu wani cewa fuskansa ta canja, kamanninsa sun canja, ya zama wani iri, fuskansa ba kaman ba shi ba. To wannan sai sa sai a rufe shi, ba za a buɗe shi ba, don wannan ba abu ne da in wanda ya sami kansa irin wannan ba abu ne da ake so sauran mutane su gani ba. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن عائشة أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي حين توفي سجي ببرد حبرة. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wato an lulluɓe shi da wani bargo, wani zani wanda yake sakar Yaman ne, wanda yake da zane-zane. To kuma an lura cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son wannan zani, yana son wannan sakar ta Yaman, saboda haka sai aka ɗauko ta, sai aka lulluɓe shi da ita sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث متفق على صحته, وأخرجه مسلم عن زهير بن حرب وغيره عن يعقوب بن إبراهيم بن سعد عن أبيه عن صالح عن ابن شهاب. يعني إن mutum ya rasu sai a lulluɓe shi. Wasu malaman suka ce idan a gida ne ya kamata sai a cire masa kayan da yake jikinsa kafin a lulluɓe shi ne. Ya zama an cire masa kayan da yake jikinsa, saboda in an ɗau lokaci kayan za su yi wahalar ciruwa, saboda gabansa za su sandare.
Zai riga za ta yi wahalar ciruwa, kuma yankawar da ake yi ba daidai ba ne ba in zai yi wa a cire ta, saboda wannan rigan ta magada ce, e kakke musu asaranta. An ce kaga da al'ada, bisa al'ada, idan mutum ya mutu, ko mace ko namiji, kayan da ya rasu a cikinsu na mawanki ne. Eh, na mawanki ne. Eh, shi sai an ce wata an zo wata ta kwana ta rasu ta yi kwanan kesu, an zo za a cire rigan, aka ga ta san dare zai wahala, kuma cewa shi mamaci ba a son a wahalar da shi, ana so komai da za a bi shi a bi shi a hankali a hankali. Ana cewa jikinsa kamar duk miki ne na fitar rai, kada komai ana bin sa hankali hankali. To so iyalan suna bi a hankali, an suka ce to wannan ba zai, in aka ce za a cire sai an tantankwasa ta, ba za a ɗauko abu a yanka. Mawankiya ta ce a'a, ba zai yi ba, saboda in an ka yanka kai mata me, kai mata asara. Gwara in mamaci zai sha wahala, ita ta sha wahala, ita dai a cire mata a tamfarta yadda take, yadda a tamfarta gidan. Ana cikin magana ma tace holan ce ba. Babu taqbilil mayyit, babin da yake magana akan wato taqbilil mayyit, sumbatar mamaci. Duk waɗannan hadisan da muke karanta da waɗannan da wanda muka karanta a baya, musamman na wasiya. Bayan mun tashi karatu satin da ya gabata, wani ya yi min tambaya akan abin da ya shafi wasiya, wanda ita ma wasiyan akwai matsala yanda yake faɗa yadda aka yi ta. To abin da ya kamata shine mutum ya yi ƙoƙari ya yi wa kansa aiki da zai mora bayan rasuwansa, domin baka san me zai faru bayan ka ba, baka sani ban kai wasiya, wasiyan za ta tafi, za a aiwatar da ita, za ta samu ko kuwa ba za ta samu. Kowa yana ganin yadda rayuwa ta zama ko? To shine abin da ya kamata, iya abin da zaka iya yi wa kanka, ka yi wa kanka, kana da lafiyanka, kana da ranka. In Allah ya hukunta cewa bayan rasuwanka zaka sami waɗanda za su yi maka wasu ayyukan alkhairi, ko wasiyar da ka bayar za a tabbatar da ita, to shikenan. Amma kaga yanzu zamani yanda ya zama, wato ba wai kawai yanayin mutane cewa watakil waɗanda za ka bari ba za su yi maka aikin alkhairi ko su yi maka addu'a ba, ba laifinsu ba ne kadai, har da zamanin. Idan mutane sun zama in sun yi sallah, kafin su ce astaghfirullah astaghfirullah, sun ɗauko waya suna duba, kuma suna cikin sallah ma waya ta yi motsi, hankalinsu yana ina? Yana kan waya. To kaga yanayin rayuwar gaba ɗaya an shagaltar da mutane. Yara ba su da lokacin da su dinga iyayensu addu'a, saboda suna chatting, suna kaza. Yanzu gashi kuma sabon abu ma ya fito mai ne. To ina yaro yake da lokacin da zai maka addu'a? Yanzu babban abin da zai maka shine ya ɗora hotonka akan DP ɗinsa na WhatsApp. A mazancin addu'a shi ma bai da lokacin, ba yan zamanin ya zo da ba ma da lokacin ya maka addu'a. In dai azkar na sallah bai da lokacin yayi, yana yin sallama wayan sai ke ɗaukowa ya fara duba me ya faru lokacin da yake sallah. Wannan wanda ya haƙuri, ya imani, ya yanke abin da yake ma ya zo yi sallah kenan. Matasa da yawa jiya sun yi sallar isha a cikin jami'i. Masallaci, duk masallaci haka suka zama fake-fake sallar magriba da isha, sallar isha. Ina matasa suka tafi? In ka ji ka gani yadda aka taru, sai hankalinka ya tashi wallahi. Ta ce waɗannan yanzu an same su haka sun manta da sallarsu, sun manta da abin da zai amfane su, suna kallon abin da maƙiyansu ne suka shirya musu, suna murna, wasu suna baƙin ciki. Duk abin da yake faruwa, duk kisan da ake a Gaza, yadda ake kashe mutane a Rafa, yadda Yahuda suke kashe, duk wannan ba su taɓa yin baƙin cikin da ya kai wasu baƙin cikin da suka yi jiya a matsayinsu na musulmi ba, saboda an cinye kulab ɗinsu. Duk nasarar da musulmi suke ci a gurare daban-daban, wasu ba su yi farin cikin cin nasarar musulmin na ba irin farin cikin da suka yi jiya cewa kulab ɗinsu ne ya ɗauki kofi. To ko iya na ka tsaya, tura ba sun cutar da mu ba.
Ba su ma tuna da sallah ba, suna lokacin sallah ya ba, ko sun lokacin ana kiran sallah ba, ba su sani ba. To yanzu waɗannan irin in abu ya tafi a haka, yaushe za su tana mutum su yi masa addu'a? Yaushe za su samu wani dama su sami wani abu su ce bari su yi maka sadaka jariya? Ina suka sami kuɗin? Ina sun sai sun ko za su yi maka, kaga sai sun biya kuɗin data tukunna, ko sun biya kuɗin gidan kallo, sun biya kaza, sun biya kaza, inda rara zan zo su ce bari su gani, su tuna da kai su yi maka. To mutum tun da abu ya zama haka, sai mutum ya yi ƙoƙari ya yi wa kansa. In ya sake samu an masa, ƙari ne, kogi bai ƙi daɗi ba. In ma ba a yi masa ba, to je shi ya yi wa kansa. Amma zancen ka shirya cewa an ka mutu a yi maka kaza, a yi maka kaza, a yi maka kaza, wannan yanzu akwai haɗari. Yana iya yiwa abin ya yi, yana iya yiwa abin ba zai yi ba. Wani bawan Allah ya sai fili zai gina masallaci, ya sai bulo, ya sai yashi na ginin masallacin, takaddun ma ya ba mai unguwa takaddun filin cewa wannan ginin masallaci zai kuma za a zo a fara aiki. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Magadansu suka je suka siyar da bulo din, suka ringa siyar da yashi din kurkura kurkura, sai da suka siyar da yashin gaba ɗaya. To yanzu ya kare, saura filin. Su ce to fili, aka ce ina takardu? Wani ya ce ya ji cewa baba ya ce ya ba mai unguwa. Aka zo wajen mai unguwa, ya ce eh, ya bani akan cewa masallaci. Suka ce ina takardar da ya rubuta ya baka cewa? Ya ce a wannan ai abu ne, ga bulo da yashi da komai ya kai ma za a fara aiki, Allah ya karɓe shi. Suka ce a sai inda takarda, in ba takarda yanzu ya tabbatar ma akwai takarda ɗaya a hannunsa, to wannan yana nuna akwai sauran takardu ma. Tunda ya ce tunda ya yadda akwai ɗaya ta wannan filin, to akwai ragowar sauran ma a wajen. To mai unguwa ya ce a in dai wannan ita kaɗai ce, ga ta, ku tashi mutum. Babu taqbilil mayyit, babin da yake magana akan sumbantar mamaci. قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب الشاشي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل عثمان بن مظعون وهو ميت. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbanci Uthman bin Maz'un. Kaga ana ta maganar Uthman bin Maz'un ɗin nan wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga sunayensa kuma gaba in an zo magana akan maganan binne mutum, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an binne shi, ce ku samo min dutse, ku ɗauko min dutse in zo in kafa akan kabarin nan, in dinga gane kabarin dan uwana. Wasu ka ce saboda ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne minar rada'at. Wasu ka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina yake hada ƴan uwantaka tsakanin muhajirun wal ansar. To sai zama duk an har hada, gashi Uthman bin Maz'un kuma shi bai samu wanda za a hada shi da shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ne dan uwana kai, sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce masa Uthman bin Maz'un ya rasu, sai je sai sumbance shi. Wa huwa mayyit, a lokacin nan ya rasu, wa huwa yabki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka irin wanda aka halatta na rasuwa, kukan mutuwa. Kukan mutuwan da aka halatta shine wanda hawaye zai dinga zubarwa mutum ko da yana shashsheka babu laifi, amma banda kururuwa. Kururuwa shine kururu ta kuka ko? To kuka ko wanda yake na hawaye ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shi lokacin da Ibrahim ya rasu, Mu'azzam ɗansa, ya yi shi lokacin da Uthman bin Maz'un ya an ce da ya sumbance shi ma yana kukan, da ya ɗago kansa sai ga hawayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fuskar Uthman bin Maz'un. Wa rawahu Qais bin Rabi' an Asim bi hadha al-isnad wa qala hatta salat dumu'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam awaju ala wajhi Uthman, har sai da hawayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zuba akan fuskar Uthman bin Maz'un.
Wa ruya anna Abubakar qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa huwa mayyit wa baka. Haka na Abubakar Siddiq shi ma da ya zo a ce ga abin da ya faru, Umar ya ce kada wanda ya sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, saboda tashin hankali. Yanzu tashin hankali ya zo lokacin hankali ma tafiya yake. Shi sa da Abubakar Siddiq ya zo yana karanta aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum. Yace wallahi na ji kamar lokacin aka saukar da aya. Sai Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna, za ka mutu su ma za su mutu. Ce kamar lokacin da ji an saukar da aya, amma da ya fara cewa don man za'ama anna Muhammadan qad mata saqta ra'sa. Amma Bakar ya gani cewa ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbance shi yana kuka irin wancan kukan da aka halatta. قال أخبرنا عبد الرحمن بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان عن موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عائشة وابن عباس أن أبا بكر قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد موت. يا تبت منزل أبو بكر الصديق رضي الله عنه يا سنبنش منزل الله صلى الله عليه وسلم باير رسولsa. وأخبرنا أبو محمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن بشار قال وعباس العنبري وسوار بن محمد بن عبد الله وغير واحد da ma wasu ma ba waɗannan ba. Qalu duk gaba ɗayansu sun ce haddathana Yahya ibn Sa'id an Sufyan ath-Thawri bi hadha al-isnad mithluhu. Da irin wannan isnadin sun faɗi, sun tabbatar da cewa Abubakar Siddiq ya sumbanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba laifi ba ne, asali ma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutum ya sumbanci goshin mamaci wanda yake da kusanci da shi bayan ya rasu. Babu ghuslil mayyit, babin da yake magana akan wankan mamaci. Wannan wankan mamaci din alhamdulillah yanzu ba mazancen wani mawankiya ko mawanki ko abin da ya kamata kenan ya zama kowane musulmi ya iya wankan mamaci, wankan gawa, saboda ran da duk wani makusancinsa ya rasu ya masa wanka. Yadda mutum yake lokacin da yake da rai, idan yana cikin wani hali kamar na rashin lafiya, ko a ce an masa wani aiki, an tuɓe masa kayansa, an ɗan lullaba masa wani abu, waɗanda duk yake so su zama kusa da shi makusantansa. To haka ko ya mutu, ko ya mutu ya fi son a ce waɗanda suke masa wanka, waɗanda suke kusa da shi, a ce makusantansa, ko waɗansu da ya amince musu. Shi sa ma ake ba da wasiya na yin wanda zai mutum wanka, ya ce in na mutu da wani da wani su yi min wanka, wani nake so yi min sallah. Ba laifi mutum ya ba da wannan wasiya saboda muhimmancin wannan wanka din. Na farko saboda mutum ya fi son wannan wanda ya amince da shi ko wanda yake nan makusancinsa ya zama kusa da shi. Na biyu kuma kaga shi ne sa aka ce mai wanka dole ya zama amini. Amini ana nufin mai amana, wanda in ya ga abin da yake na alkhairi zai watsa, zai bayyana cewa kai wani da aka yi masa wanka kaza da kaza da kaza, ana kyautata masa zato. In ya ga wani abu akasin haka zai shiru da bakinsa, ko yi ma mamacin addu'an cewa in wannan wani abu ne na damuwa Allah ya yaye masa, in wani abu yayi wanda Allah ya jarrabe shi da wannan Allah ya gafarta masa, yayi masa wannan addu'an kawai, ba tare da ya zo yana yayata cewa ai lokaci kaza ai wani da aka yi masa wanka an ga harshensa ya zazzago, ai wannan yana nuna cewa yana cin haram, yana cin kaza, yana cin kaza. Babu wannan, babu wannan. Shi mamaci inda ya riga ya mutu to shikenan, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rabu da mamata, su sun shiga, sun je sun samu aikin da suka aikata ko suka gabatar. Kai ne yanzu ake maganan ya zaka ka ji kanu da Allah madaukakin sarki. Shikenan maganan ai ta yaya ta ko da ma barna mutum yayi to ya je ya tafi da barnarsa. In kaga ana maganan barnan mamaci To shine sai in an zo ana magana akan cewa wannan mamaci din, ko kuma ana so a bawa wasu darasi akan abin shi sa Allah ta'ala yake ba mu labarin Fir'auna da Qaruna da Hamana, saboda ai ba dan wai a ji daɗin kawai abin nan ko a san ta'addancin da suka yi ba, mutum ya ɗau darasi ta duk wannan ƙarfin nasu da ta'addancin da suka yi da me da me da suka yi duk gaba ɗaya, ba dan Alkur'ani ya ba mu labarin su ba, wallahi da ba mu san su ba, da ba mu san su. Ko wannan da ake nuna a Misra, an ce ba Fir'auna ba ne kawai, da wani abu da suka yi na yawon buɗe ido. A ce litakuna liman khalfaka aya, waɗanda za su zo bayan ka, waɗanda suke towa, domin da Banu Isra'ila ba su zo sun ga gawar Fir'auna ba, ba su taɓa yadda ya mutu ba, saboda suna ɗaukar sama Allah, to ya za su yadda ya mutu? To shi sa Allah madaukakin sarki ya ajiye musu gawansu su zo su gan shi su tabbatar da cewa ya mutu. Daga nan kuma bayan lokacin ba sai inda Fir'auna yake, ba sai inda Fir'auna yake. To kaga shi ma su ma duk waɗannan saboda mutum ya ɗauki izina ne, ya ɗauki darasi. In ba haka ba, ba dalilin da za a zo a yi ta maganar abin da yake na mamaci, saboda kai ma abin da kake faɗa, in dai ba kana faɗa ne da niyan gyara ɗin ba ko wasu su ɗau darasi, to yanzu kana ƙara wa kanka nauyi ne, kuma kana ɗaura wata alaƙa da ka tsakaninka da mamacin da zai iya neman wani abu a wurinka. An ba da labarin wani mutum da aka ce an zo binne shi, an ga kabarinsa ba kyan gani, an ji ba daɗin cewa a saka shi a kabarin nan yadda aka kabarin. Aka ce da wani malami, to ga yanda abin yake, ga kaza ga kaza ga kaza. Ya ce to ko ajiye shi a gefe. Ya koma shi ma can gefe ya tsaya. Aiko mutane suka fara, to dama ka san mutumin nan da daddare kana ganin sa yana yin can, ai dama yana yin kaza, ai kaza. Aka yi ta magana, aka yi ta magana. Can wani lokaci sai malami zai ce to ku ɗauko a duba a kabar. Sai aka ɗauko, sai aka ba wannan damuwa, sai aka sashi. Sai wasu su ce, malam, wannan wace irin kakkarfa addu'a kai haka? Yace a ba addu'a ne ba, ni na addu'a Allah ya gafarta masa, amma na sani ajiye shin nan da aka yi sai kun ta cin namansa, sai an ta surutunsa, ai ta rage masa zunubi. Saboda haka wata kun cinye zunubin da ya sa wannan ramin ya zama haka. Shi yasa yanzu ba komai a rama aka saka shi. Kaga kai ka ji kana ta ɗauko kanka, kana ma ɗaukewa mamacin abin da ya ɗauko. Faqad afdau ila ma qaddam, idan sun mutu sun tafi da abin da suka aikata. Kai yanzu duk lokacin da aka yi mutuwa, ya kamata ka yi ta tunanin kanka, wane fa yanzu ya ga mutuwa, ya ga mala'ikan mutuwa, ya ji zafin mutuwa da makakinta da zafin fitar rai, ya ga ma yanzu ina ne mamako masa. To yanzu kai yanzu in abin ya zo ba sani ba kuma wane ne nan gaba, waye next, a ce baka sani ba, watakillin kafaninka kamfani sun saka shi, an kawo shi ba kantin Kwari, yana nan a cikin kanti, wanda zai siya ne ya taho da shi ko ya bayar a masallaci ko ya kawo ya ajiye gidansa, an yi mutuwa zuwa karɓa, shine watakil bai so ba. Wani ma an siyo yana nan a ajiye a masallaci, baka sani. To kai ya kamata kai ta wannan tunanin cewa yaya al'amari zai kasance dangane da kai. Allah ta'ala ya samu cika da imani, ya gafarta mana, ya gafarta wa magabatanmu. Allah ya gafarta wa malam, ya haskaka kabarinsa, ya wasa'a shi. Akwai wanda ya tambaya a maganar da aka yi satin da ya gabata dangane da ud'uhum li abaihim. To sai yake cewa to idan ya zama baban mutum wani tantiri ne fa, wanda mutum ba zai ji daɗin haɗa sunansa da sunansa ba, ya zai ce ya yi shuhura ba shuhura ta alkhairi. To ko haka yake, haka za ka haɗa sunanka da sunansa in dai mahaifinka ne. Domin akwai cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda iyayensu ba musulmi ba ne, haka suke kiran sunayensu da sunayen iyayensu. Ko ba cewa kawai iyayensu ba musulmi ba ne, akwai waɗanda sun yi shuhura ma a kafircin. Ikrima bin man Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya gani ga Khalid bin al-Walid bin al-Mughira, wanda Allah ta'ala ya faɗi ya magana a kansa cewa wane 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 wane, amma duk gaba ɗaya suna sa sunayensu da sunansa. Sunan da ba za ka sa ba sai in sunan da ya tsawurwurce shi saboda wannan rashin kirkin nasa, to shine ba za ka sa wannan sunan. Amma abin da yake na sunansa ne, ko wato mutum babansa Muhammadu Marwa ne, to in yana da ɗa mutumin kirki, na ruwan laifin babansa da shi, eh?
Duk sai ya faɗi sunansa cewa sunansa Zaid bin Muhammad bin Marwa, amma ba zai ce Mai Tatsi ne ba, saboda wannan sunan kaga shi ya kirci ya ɗauko wa kansa saboda mugun laifinsa ko. Amma sunansa na asali, wannan sunan zai haɗa sunansa da shi, dan ya zama haka, ya fitini mutane, ya addabi mutane, ya zo da wani abu ya karkashe mutane, ko me yayi, in dai sunan babansa kenan, to zai haɗa sunansa da sunan babansa, ba zai ɓoye wannan sunan saboda a ce sunan babansa ya zama haka ba. Domin duk yawanci wanda zai zama za a ce kaba'ir ne yake aikata, miyagun zunubai ne yake aikata, wataƙila musulmi ne, ga waɗanda suke ma ba musulmi ba ne, amma haka suka ringa haɗa sunayensu da sunan iyayensu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آليت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاتنا وولاة أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.